Turn up.
Ina jin na fi kowa farin ciki game da wannan show da muka hada tare da ni da Ali Jita. Show ne da yake very different from other shows da kake gani. Sannan kuma I mean, mun zauna mun yi tunanin, let's create something da zamu ci gaba da ganin culture ɗin wurin promoting culture ɗinmu da kuma most especially northern artists ɗinmu, yanda za a ce duk mun haɗa su for the first time a garin Abuja, sun zo sun yi perform.
Mun siyo waina.
Mun siyo kunun zaƙi, suya, zoɓo rodo. A wannan wallahi gaskiya gaskiya ina murna, ba zan miki ƙarya ba, because this is the first of its kind. Kuma mu fara taruwa ma kanmu and at least a dinga dan buɗe hanya for more and more people. Kin gane? Kin gan za a ce masu Ali Jita da Rahama mun gode, kin gane? Because at the end of the day, inspiration din a taimaka ma juna.
Gaskiya ba abin da nake ji face farin ciki da Allah ya kawo ni wannan gagarumin show na Arewa Turn Up na Ali Isa Jita.
Gyaran murya. Yawa. Aha. Mu je zuwa.
Ina expecting in ga different different mutane sun zo, younger artists, comedians. I'm just expecting kamar just to have a good time in samu lokacin walwala.
Have never been displayed before, ba a Nigeria ba kaɗai, har a Turai, it has never been displayed before. So that is what you are expecting today.
Hey, hello, Sani.
Hi.
You look so beautiful, so ravish.
Thank you.
Na zuba.
No. Arewa wannan ne events ɗin da suka hada, and I just know it's going to be epic because I don't think they've done anything like this where a haɗa wai mawaƙan arewa, manyan manyan mawaƙan arewa, ba wai kawai mawaƙan arewa ba, daga manyan har ƙanana. So kawai gani nan dai.
Gaskiya abin da na samu ya ma wuce abin da na yi tunani, ba wai dan ban yarda da wanda za su zo ba. Dama Ali Jita mu dai shine na ɗaya a wurinmu. Mun san kuma ba wani abu da zai sa hannun shi a ciki dan Allah da ba zai yi mana abin arziki ba. Muna alfahari da shi, muna alfahari da duka sauran mawakan da muke so da suka fito mana. Duka abin alfaharinmu ne a Arewa cewa muna da irin wa'annan talents ɗin da suka fito suka nuna me muke da shi a Arewa, kuma sun nuna mana haɗin kai, ba wani ƙyashi a ciki, sai dai haɗin kai. Sannan kuma ni a gani na wannan wani platform ne da za mu iya amfani da shi wajen ba da murya ga matsalolin da muke da su a Arewa, sannan a duba abubuwan da ya kamata a zauna a samu maslaha a kansu, insha Allah.
Ake cewa kowane shekara yanzu za a iya yin wannan abubuwan?
Mu dai za mu zo, za mu ba da goyon baya, kuma we will turn up Arewa. We will bring out more people, we will encourage more people, we will encourage more talent by the grace of God. And we need to try to reduce the stigmatization of artists in general. Yes, we would love to have this every year.
By the way, you look very beautiful.
Thank you so much. Thank you.
Wallahi mun ji daɗi da suka mana wannan taro. We're so happy that it's happening now, even though it should have happened earlier, but now din alhamdulillahi we're happy. We have amazing artists, but ba mu sani ba, a lot of people sani ba, sai dai in ana haduwa haka shine zai yi.
Masha Allah,